Barkanmu da dawowa daga hutu na dan takaitaccen lokaci. Sai dai da mu kawo muku weather reports and also health tips. But before that, bari mu gaisa da aboki aiki na Khadija. Ina kwana? Ya garin, ya lamura, ya kowa da kowa, shugulloli? To, na ga kai murmushi sannan kika amsa alhamdulillah. Lafiya? Na ce lafiya ko na yi nesa da ki? Ko na yi nesa da ki? Kin manta weekend ga weekend Hausa ne.
Na da ma din na ya wuce.
Ai weekend na muke ciki, ai muna cikin weekend na ba Monday ba.
Kana son proverb kuma ne?
Ko kin bani ne?
Wai munafiki bai da kujeran zama.
Munafiki Gaskiya ne mana, shi yana nan ga, yana nan ga, ji mana, ji mana, ji mana.
bai da kujeran zama.
Har na kai magana shi na yi tunani, shi na san kina shi, ai shi ba yana nan, yana nan. Eh, muzabzabi na bai na zalika ne, shi na koyi na so bai da wuri.
Bai da wurin zama, bai da kujera.
Ha wula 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 wula, yani shi ne ba shi nan, shi ne kuma ba shi Yawa, so in kana neman shi Baka ga inda zaka gan shi poti.
nan. Here nor there. baka gan shi.
Allah ya kiyaye mu da munafunci.
Bai da Station.
Eh.
Bai da station.
Bai da station. Allah ya kiyaye mu da munafunci da munafukai.
Amin.
Amin. All right, masu kallo, kun ji ai. So on this note, mu je mu kawo muku wato weather reports. Reportin yau na nufin cewa Accra ya yi mostly cloudy kamar yadda muke gani a kwanakin nan. And then so Kumasi yau an samu wani canzan yanayi kadan, whereby Kumasi will be partly sunny. Na'am, an kaje arewaci kuma zaka gani kamar Tamale ya yi waton cloudy, and then so su Bolgatanga zuwa duk zaka samu cewa akwai zai partly sunny. So wasu wurare dai partly sunny, ba dai sunny hakan gaba. Aha, kin san kasa akwai partly sunny, akwai sunny, sa'annan akwai mostly sunny. Mun fahimta ko? So partly sunny ma na nufin cewa ba wani ya ake ce mai rana haka zai fito da ƙarfi ba, because it's just partly sunny. Kamar da na ce, akwai partly sunny, akwai sunny, sa'annan mostly sunny. Yawa, but then in Accra is going to be mostly cloudy, and shi ma a Kumasi is partly sunny da sauran yankuna idan kun take notice. A gurguje dai yana nufin cewa ko da rana ya fito, ba zai fito zanga-zanga ba. Na'am, sai me kuma?
Weather report, shi muka muku health tips bit mu na Thursday.
Ebia na obi repɛ mogya paa, nanso monim nea mobɛyɛ a, bɔ mmɔden ahwɛ video wei kɔsi awieɛ na mɛkyerɛ wo adeɛ bi. Yɛfrɛ me Israel Mensa Gota na aha yi ɛyɛ Good Living Ghana. Yɛfrɛ ahaban bi Ocimum gratissimum, ɛyɛ ne borɔfo kasa. Menwie no, mɛkyerɛw ne Twi kasa. Saa ahaban yi, iron ahyɛ ne ma, na iron boa ma red cell production no ɛkɔ so yie paa. Ocimum gratissimum boa pagya hemoglobin levels wɔ nipadua no mu ntɛmntɛm koraa, na ɛboa support nipadua no ability ma ne produce red blood cells ntɛmntɛm koraa. Afei sɛ wonya Ocimum gratissimum yi bi nom a, nnuanennuro a ɛwɔ mu no, nipadua no atumi atwetwe ne ntɛmntɛm na ɛboa ma mogya dɔɔso wɔ nipadua no mu. Woahunu sɛ w'adwene mu ayɛ wo kesenenee, Kwame Agyei. Ocimum, Ocimum, ɛyɛ dɛn a? Ocimum gratissimum, ɛno ara ne nunum. Nti sɛ obi hia mogya a, kɔpɛ bi na blende, sɔ ne so na fa ma no nnom anɔpa ne anwummere glass baako.
Ita kamar yadda muke yin shi kowace safiya na yau kuma kenan wanda muka kawo muku, sai dai jama'a a yi ƙoƙari a saurara, wato a kula, na'am, a kula da shi, mu yi aiki kowace lokaci. Kun san lafiyar ku dai yana da matuƙar muhimmanci a gare mu, na'am, musamman ma mami nurse da take nan ga kasan mata, they are very abin na wurin health sosai haka nan.
Haka ne.
Yes.
You have to be conscious about your health.
especially hygiene Su ba sa wasa da shi. Wani namiji na ce wani namiji na nan, wani na ce in ka shiga ɗakin shi, scent kawai ya kore ka ya abin ga bera da kanshi bai saya a ɗakin saboda wato scent, ki understand? Yes, bera ma bai iya Ya stand scent wato ɗaki.
Ya tak.
Amma ka je ɗakin wata kai, ina tuna wani shekara na je wani university daga wani region. To shi na shiga cikin ɗakin boys. So ran da zan fita, da was one lady da ya kamata da an ganta, kin gane ko? To shi aka kai ni ɗakin ta, and da aka kai ni ɗakin bauyan Allah, na shiga ɗaki na ce, "Kai, ko difference." Ina shiga ɗakin matan ne na compare da shi ɗakin mazan.
Boys, boys.
Boys, boys, boys na ba ya kamar ɗakin su na dauda dauda ko abin.
Yeah, I get it.
Aha. Amma shi na ga difference, ko da ke wayancan mazan masha Allah suna share ɗaki, suna gyara, suna mai, but then akwai difference na matan an je extra har da su curtains da menene da kin gane ko, wurin aje takalmi na wani kaza, an yi komai, ehe, har da menene menene. Kai, mata ne zaka je hostel, su mata huɗu ke ɗaki, ka samu fridge huɗu.
Zama mata, zaman mata she a hankali.
Shi a hankali. Akwai wani ɗan wana, she liman ne daga university, daga imam ne a university. She aka samu issue da tsakanin matan daga ɗaki, sai aka ce kaman aka je aka kira liman ya zo, imam ya zo, a za a sulhunta ko a yi sulhu tsakanin 'yan matan. Shi ke da yake gaya mai wai, "Amir, ina shiga ɗakin mata huɗu na ga fridge huɗu." Shi na ce, "To, an yi magana an jima." Wai tun rana ya ga kama akwai babban problem.
Haka nan ne.
Wai fridge, manya-manyan fridge katoci huɗu, mata huɗu. Shi ga kama problem nan Ba na yau ba ne.
akwai problem.
So wai ce musu kama mu yi magana an jima. To yau dai baya a gama wannan No.
Baya solve wannan issue.
Anyways, so ina wuce mata dai, masha Allah, ana kula da hygiene sosai.
It's important.
So mu duba question of the day muna yau. Mothers who always cook for their married sons is a sign of witchcraft.
How true is this?
Ko.
Mothers who always cook for their married sons is a sign of witchcraft. How true is this?
Let me ask you, what if the wife is not around?
No, we always Always, who always? So the word always Is underlined.
So always. So maybe ka'idan gidan kenan, kamar
That is so wrong.
Mani na zuwa, kamar mani za su yi abinci a gida, she yaran su samu su ci wani, ba wai ya yi ma yaron shi ne lalle saboda yaron ba.
No, we married sons.
Sons.
So there's always and then there's married.
the issue maybe suna stay gida. Su duka suna stay gida guda, kin gane ko? Sai aka kin taba jin wannan, akwai popular abin ga wai tukunya guda. Ba ki taba jin wannan zancen nan ba, statement ba, tukunya guda. Eh, tukunya gudan, wato da ho gida da wayanda suka yi aure da kowa da kowa, tukunya guda. In aka yi cikin wannan tukunya da a rarraba abinci, kowa ya samu nasa ya ci. Wannan fa?
No, but that's not the case.
Ba irin wannan ba. Eh, ba irin wannan ba.
Wanga Akwai
No, in dai ba irin wannan ba, she mu bar wannan, she yanzu mu Okay.
Ba irin wannan ba. Ba irin wannan ba.
Na bar wannan.
What if you are married, your mother is And then kuma akwai su.
Kamar yana madiyan na abinci ne dindindin musamman. Akwai su.
Suna nan.
To ki matan ba rage miki aiki ba, ba rage miki aiki ba.
Suna nan. So if you don't want to be referred as a witch. No.
Eh.
Eh, ba ta ce tana da problem wurin girki ba.
Eh, shi su yi su ce su zama da man su ce kamar malada ya isa. Eh.
Wa zai je faɗi?
Namiji mana.
Kana ta namiji na maza na mostly suna faɗi ne.
No, but like, wait a minute, he's a coward.
So those Eh.
He's not a husband.
No, come and tell their wives to they samu hankuri, ya san ma'ana ne ai kaza da kaza.
Amin. Eh, sashe ta ringa maka abinci.
kaza da kaza. Ma. Kaga kai ma da ka zama namiji, you don't find it, yeah, amma the word witchcraft nan gani No, it's not kamar it's harsh.
It's harsh.
Sometimes ka fara kana takura ma mutum, sha baka wani sunan da ba da aka Yes, so if you are doing all this, always cooking, why saki?
Bai cancanci ba. So once a while is allowed.
Even with that, unless probably maybe your daughter-in-law is happen to be sick.
No. To ki daughter-in-law ga before ki zo ba mun ke ba shi abinci ba.
It's like zo visiting and then you Because if for instance mace na mace ta zo tana girki, ya zama problem. So equally, if the mother, the daughters, the wife's mother can't come ta zo ta yi girki, you should also respect that fact. Sheki ma ki sit back.
But wait oh. Kwana-kwanan nan ina jin matanmu musamman na zango shi na ce wai ai yin abinci ma ba aikin mace ba ne. Ko wanda mata taba ce min wai ce gaskiya ne, thank you.
Ai shi dai gaskiya ne.
Wai ina Alkurani ya ce mata su yi abinci, like su duka banku, like ya ce ni She na ce mata ba shi ciki.
A daka sakwara.
Sai ta ce, "To ka gani ko, ka gani ko?" Na ce, "Eh, ba shi ciki, ka je ki kwana." So kin ga ki ma kin ce gaskiya ne.
Oh, shi dai it's not it's shi ne ya kamata zama shared responsibility, be collective effort ko wai ya mamasa, amma dai kai a yi shi kamar
Ba mandating su ba, kama su yi Watakila wannan babu Allah kuma ta tana wai ai na Alkurani ce mu tuka banku mu daka sakwara. Shi mata ce, "To ba da ma dama ni ke mai abinci tun yake Wani mai
No, akwai akwai some mother-in-laws su nature su kenan.
Sun sun zama imaga.
Yes.
Sun zama imaga.
That's their nature. You can't do anything to change it.
On a more serious note, I think that's bad. Like
Wanga da ajiyan muni, ajiyan muni, ajiyan muni ta kamata.
Ajiya muni.
Muna gaida ki. Isa ita da kamata ta kawo manya su zo su gyara magana ga magana galo yana cikin court.
Come and remove their mouth. Because this issue Gade.
Magana galo magana na court.
So what do you also think, masu kallo, ga mani da 'ya'yansu suka yi aure, amma har yanzu su ne waɗanda suke girki, ba sa barin matattakin waɗannan 'ya'yansu suna musu girki, wato ta zamo wato ajimai.
Oce sun yami.
Wace sun yame, wato Osajifo kenan.
Wanga nata na ojijifo. Ojijifo.
Wallahi ojijifo ko ojijifo, that's the word. Ba ta ba da hanya, ba ta ba da gap, ita ke komai. What do you think? 0553683010. Messages sun zo.
What a way, this is white witch.
White witch.
Sai ita nata na maita ne, amma ba kamar Eh, this irin Ada make This is white witch.
Amma kyakkyawan maita kenan. Bai cika, bai yi black witch ba. Ba black devil ba ne.
At least that will ease pressure on my wife. Oh, interesting.
Eh now. Eh now.
This is white witch. I white witch.
When they say cook, you say go.
At least, yeah, rage pressure kai matan shi.
Now somebody is cooking too, you say it's witchcraft. Eh? Na akwai another one ne. Eh to Khadija, muna ƙarya ne. Aka ce su duba ka zo ka bar musu abinci, su ce eh, yana kullo abinci, yana kullo abinci, yana kullo abinci. A wannan ne take ce kama tunda na zo ba mu taba fita ba. Na ce mai kai ki duba ki miji ke yana da kuɗin fita ne.
That's the thing is, If ana yin shi Ana yin shi without any form of malice, there's no problem.
Bai da shi. In ya samu ya fita da ki. Na.
Amma with this, the way the question is drafted in there, there is some sort of malice attached.
Ya shine na ce kama tsakani da Allah dai ina ga umman nan ya haƙuri.
Attached.
Yanzu umman dai ta yi haƙuri.
There's kind of malice attached. Domin yana da kyau a ce kamar you like your daughter-in-laws, you cherish them, you respect them, you respect their opinion, kana respect views da sauransu.
Once a while ka fito kawai, ka fito ka zo ka gaida su, ku shiga kitchen ma tare.
Or just come to visit and then you It's
Hey, your husband, he like this food power.
or maybe you come to you kin zo ki spend.
Yeah, she kina gwada mata abinci da mijin nan ke son so secretin shi diyanki ne ai, you know that thing, kina gwada mata kaɗan kaɗan ki wuce, salamu alaikum.
One way, this is not done anywhere. Oh, make she no try.
Make the
The mother no try.
Gaskiya ta samu problem da
Because you start in ya fara wurin nan haka, problem, babban problem zai fara nawa.
Ta samu problem da daughter in law ta, na ce miki.
When and they say, let me keep quiet. Yeah, because things like this usually yana breed a lot of misunderstanding. Bai kamata a ce kamar yana nan ba.
Serious ones pa.
Isa ajiye mu ne, back to you again. Muna da shi kamar wanga dai ku za ku ajiye mu ne mai headquarters.
Don wani ma na nan yi miss Duk lamuran aure duk baki ɗaya na Hajiya Muni, eh, muna gaida ki.
Sai an Allah ya da ta zo ta ba mu.
Hajiya Munira Mahmud.
Yes, Hajiya Munira ke da mu gida muke kiranta Hajiya Muni.
Hajiya Muni.
And then what way, once you try, mother-in-law, get ready to marry your sons, and I will take his groom price. Oy. Once you try, mother-in-law, get ready to marry your sons, and I will take you get ready to marry your son, and I will take his groom price.
The wife is talking.
Ayaka.
Eh, the wife ke maganan nan.
Hey.
So ta remarry. The abin nan. But all sons are their first wives are their mothers.
And all fathers to their first daughters are their wives.
Their first wives, no problem.
Sai in baban mace ne kuma ita mata ya zo zai zo yana ma diyan shi girki. Is it allowed? No, let's be fair. If you are saying in dai za mu say da one
Namiji Namiji zai yadda, namiji da zai yadda.
Ah, no, in dai za mu say da one, eh, da kashe babanni ne kuma su suke da first daughters.
Zai yadda. Namiji da zai yadda.
Su ma su zo suna ma yaran su girki cikin home su mana.
Ina zo. Isa yanzu haka Kamar kin aure, ce babanki Alhaji sai ya zo gida ina muku hidima, ya yi miki.
No, that one.
Kin zage mijinki ma. Kin zage mijinki ma bai yi. But gaskiyar magana, I know homes da irin ababen ga ke faruwa, kin gane ko? And sometimes even with the, kin san nayi batun iri batun tukunya guda, da tukunya gudan, there are homes da yake fine, kamar yadda ka ce ba ma wannan ciki, because this tukunya guda da ke faɗuwa, sometimes it's the daughters that even get to do the cooking. Understand? I mean, the wives, yes.
Daughter in law Yes, su no za su girki she A raba muku.
za su yi cooking nan.
And I don't think in recent time ana yi irin mutanen da na suka yi wanga irin zaman ga.
And some of them, when akwai wayansu da na gani, ko ana bani labari, let me say, irin daughter-in-law nan ba ta da ma hanya ita ta yi abincin kanta banda wannan tukunyan su kawai nan ba, ba ta ma da hanya ta yana kamar no, but this is wrong.
Very wrong. Yasa in tuwo bai shiga ta ba she jikin ta zo tana ta ci tuwo.
She ta ce bari in shiga Na samu wani Dan da faruka kaɗan gaggama in ci, maybe in ba mijina kaɗan ko wani abu, shi ce bai dace ba. I'm like, nah, but
Yeah, mun dai gode da ilimi da like Wayewa.
wayewa.
Because certain things now, they are actually barbaric.
And
Kana takura ma mutum
we hide behind wai ta'ada da muna baya muna walakanta 'ya'yan mutane.
Kuma ka duba, Culture, Like culture kawai, kamar kada ka faɗi ta'adan this, ta'adan what not na.
Na. Al'adu.
Yana da, I don't know, yana da difficult than to practice the religion itself. Addini sauƙi ne, amma shi muka je muka doko waransu ta'adu, muka zo muka ga karici yana yana da damuwa.
ta'adu da wanda yake ya zo yana mana wuya ma fiye Da ma ita addini ma da kan. That's very true.
Ka gani an kai daughter in law sha kawo babban tukunya da ya ke kiran shi kokonte da garin masa, wai a tuka tuwo.
Wai ana jarraba Wani irin What is that?
Ta yi girki. What is that?
What is that? Ka gane ko?
Anyway, message mu je.
A ni dai ba ka yi ma matana. A'a. Ni dai kai dai doke ko ba ta yi kokonte ba, ba ruwa nan na son ko Kokonte zan ci ne.
Like, seriously?
Kokonte zan ci. Eh, dani ina gaida kai da safen ga ke sai ina son kokonte sosai. Na.
This one remind me what was some time ago muna gida, she wata cousin mu ta zo. I think they were having a program, she auntie mu ta ce kamar to a je a tuƙa tuwo. She ta kira kamar ta je ta tuƙa tuwo. She ta fara mata kamar ita hannunta na mata ciwo, isa ba ta yi ta tuƙa. She auntie mu ta ce kamar sai ka je gidan mijinki, aka je ki tuƙa tuwo, sai ki faɗi ma in-laws ki kamar hannunki na miki ciwo, isa ba ki tuƙa.
And what's wrong with that?
She kanu ana gudu ce kamar ya sha dafa shinkafa.
Shikenan. Wallahi in miji ya tuwo shi sai je duk ya tuƙa tuwon shi mana koya, because mijin ya kamata ya sa hannun matan na me
Ba wani big deal bane. Yana mata ciwo.
Therefore in ya tuwo ya zo daga tuwo ya tuƙa tuwo, sai bari me. Sometimes muna damun Ka understand that?
Mun damu kanmu with culture. Duba, inda ma mun aiki da addinin Musulunci, ai da ko pin ma matanka ba ta isa ta doki pin cikin gidanka ba. That is Islam.
Wani damu mata sai ku ce kamar
That is Islam. Amma she aka kaman in mace ta tashi ba ta yi aiki, ta yi zufa, ta gaji ba, to bai kiwiya ne ba ta iya komai ba.
Wato she's not hardworking. Kaji magana.
Like she just don't know how to do anything.
Just imagine. Just imagine.
Anyway, mun da aka labe mu masu kiwiya muna da yawa.
Just imagine.
One way, once you try mother-in-law, okay, wait, if I'm not well and my wife is not around, then there is no problem because the kitchen is my wife's, not my mom's. And then it's never allowed, but sometimes it depends on the relationship between them. Yes, kamar kana muka, but even with that, constantly nan, because what if umma nan kullum tana girkin da ita take so ne, not what I want to eat? It's also a problem. And then Aka, my husband is an amazing man. His mom did a wonderful job raising him, and I'm forever grateful. He can eat his mother's food any day and any time, and I'm so cool with it. Hey, his mother, oh, I know what it means to have a mother who will move heaven and earth for her children. I don't joke with my mom, so I don't expect less from my husband. Anyways, wani kuma wai if it's every day, then it's a witchcraft. But if it's occasional, there is no cause for alarm. Guys are naturally attracted to their mothers, and we are also attracted to our fathers.
Keep being attracted.
She can cook for her grandchildren, but not her. Yes, you see, she can cook for her grandchildren, but not her husband.
Her grandchildren too are her son's wife's children.
Not my husband. And so they are hers. She cook for them.
Eh? So the wife should cook for her children.
Her grandchildren are grandchildren, so she cook for her grandchildren.
Her grandchildren are the daughter-in-law's children.
And so she can have rights on her grandchildren and leave somebody's husband alone. Wani kuma wai anybody at all is called marriage counselor in Ghana. The mothers who have fed me from day one till I'm 30 and above years before getting married, her tasty food should be wiped from my tongue just like that. Such advice are the cause of so many marriage problems in Ghana. This is an advice, this is a question. So you can come again. And then one way she's right, but sometimes some food can only be done by mom the way you want it. Like my mom's oil-free boko boko soup with banku. My wife doesn't even know about it, so how can she do it? But in all, she shouldn't be always. Some moms just overdo it. That's what you are saying now. Ka ce boko boko maka na maka da this kullun ka ce boko boko.
Me kuma ne boko wani miya ne boko boko. To gashi o, sai mace za ta zo ta yi mai boko boko. And then my husband will continue to eat his mom food till casket. I don't have problem at all. That is his mom. I mean, the woman that carried him 9 months journey, took care of him till a stranger like me came to his life in the name of marriage.
God bless you.
Why should I prevent him from eating his mother's food? He's 100% free to eat his mom food anytime he wants.
Anytime, any day. Thank you.
Charlie, life is too short to. You see, this person one day will come and be bleeding. I don't know, a year, a year, a year.
God bless you. Wherever you are.
This person, I will tell you, this person will one day will get up and then, for instance,
I've given her my blessing. Don't worry.
I agree. It's witchcraft and failure of motherhood. Your son is married. Leave that for his wife. You only have a right to cook for him when he visits you. Yes. In ka kana zo ka miss abincin ma ka je ka visiting ta.
This one, they are not staying together, so you
Once a while, it's cool. Some wives are the cause of this. They behave as if they are still single in their husband's house.
You see, point.
Cook for the men, reduce the Maggi and the spices, biko.
Eh?
And then that's true.
Eh?
Some couple face marital problem due to that.
Eh?
And then some few ones say, wait, I don't know about others, but personally, I like such mother-in-law so because I hate cooking.
Maggi ya yawa. So thank you very much.
Some people are so shallow-minded.
Naga.
She never said men shouldn't eat from their moms. She was talking specifically about moms going the extra mile to cook for their sons even after marriage. Men always remember your moms were also once in the position as wives to your fathers. Yes. We will eat. We will all eat. Why? At least I can rest. Why? She's our mother, so we both have to enjoy together with her grandchildren. I can't come and stress myself. Please, Mom, don't spoil me the Lazy Women Association theme. We are happy when they cook. We too, we eat some. I agree with you perfectly. If it's occasionally, it makes sense. But if you live around as a mom and you invite your son to eat from your pot on daily basis, it's witchcraft. Once you go to the extent, even preparing lunch boxes for their son, na kai musu office da sauransu.
Taking care of their children that they they carried them in their wombs for 9 months.
But that's why you married them off. I believe we were carried by our mother. So the question now, even what if mace na kuma ita manta ta zo tana wan aiki, will it be okay?
Eh, mace nan manta kuma ta mata abinci mana.
Will that be okay? Sa cikin gidan akwai ga umman miji, ga umman mata, sai kowa na duban da.
Na duban
So what is this?
Kowa na duban diyan shi.
Anyway, lastly, Wait, I agree with you perfectly.
ba daya ba.
Women and their sons issue, me, I won't talk because that lady who will be commenting plenty on this platform will do same for her son. That's how they are. Me, I can't go and be cooking for somebody's husband. Oh, I can't do that. My wife, you don't know how to cook tuwo, but me, I like tuwo. If I go buy outside, you like to eat, but you not serve to cook. I won't do it. Well, za mu je message da they are still more message ba mu read duka, yasa za mu je break, muka komo mun kawo muku newspaper review segment kamar kan muka saba kawo muku.
This aduane issue.
It's getting hotter.
Yeah.
Sa da ce Hajiya Munira.
Da ya ce wai mata na wasu magi magi ya yi yawa ne, so su sa suke cin abincin yayin saboda sai in kina nan baki son
Wanda yake ce magi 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 na yawa na bai cin fast food.
Bai zo yana jin daɗin abincin ki, ya je na abin ga har ma ya ce zai kara mata. To ki ƙoƙari ki koyo yanda ake abinci. Kika zo ka daura dindi kika ci abinci, ba aikin mata ba ne. To, a word to the wise is enough. Mu je mu dawo.
Since out. We'll be back shortly.
Na'am.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci and away from question of the day. Mu duba labarin jaridu, wato da mu soma da kanun labarin, headlines na newspapers da safen ga. Ina farawa da Daily Graphic. Daily Graphic na Thursday, August 29, 2024, ya ce we're boosting regional security, we must unite to fight terrorism, President Akufo-Addo to African nations. Wato boosting regional security, yadda za yi a samu a bunkasa tsaro a cikin yankin, ana nufin batun Afirka kenan, inda yake wai we must unite, ya kamata mu haɗa kai, to fight terrorism, mu yaki ta'addanci a watan Afirka. Wannan zance ya fito ne a wurin shugaban ƙasar Ghana, President Akufo-Addo, inda yake kira ga watan African nations, ƙasashen Afirka kenan, ko kuwa shugabannin Afirka, wai President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo has called on African nations to bolster regional mechanisms and enhance collaboration by sharing intelligence and best practices to create a safer and more secure continent. At the opening of the second International Defense Exhibition and Conference at IDEC kenan in Accra yesterday. Waton jiya kenan aka yi wannan shiri na yadda za a yi a ƙarfafa tsaro a nahiyar Afirka. Shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi wannan zance. Minister hails Graphic Zoomlion Cleanest Region Ranking Initiative. Wato Graphic da kuma Zoomlion suka kawo wani shiri inda yake ana ranking wato cleanest region kenan, the Cleanest Region Ranking Initiative na wannan initiative na ranking cleanest region a ƙasa shine minista ya zo ya yaba ma Graphic da kuma Zoomlion. Ina tama wannan zai taimaka sosai. Sannan kuma EOCO wins four Audit Agency Excellence Awards. So COP Mami Yaa Serwaa Addo Dankwa, executive director na EOCO, take sai da one of the awards da EOCO ya grab daga cikin awards guda huɗu kenan. Idan muka duba wato back page kuma na ainihin da Daily Graphic, wai Bagre Dam spillage. So shi Bagre Dam spillage, with farmland submerged by floods in north. Bagre Dam na muna ta Burkina kenan. Shi ma yanda aka buɗe wani lokaci a Akosombo Dam da aka yi spillage ɗin ya zo ya wato cause ambaliyar ruwa da makamancin su. To wannan Bagre Dam kuma da aka buɗe, gaskiya ya kawo ƙalubale sosai a wato gonannakin mutane da noma da aka yi duk ya ɓata shi idan ka je arewacin wato ƙasar. Graphic set for free health screening at Adabraka. To Graphic kuma kenan za su yi wato wani shiri na wato free health screening a nan Ankara a Adabraka. Na'am.
All right, the Ghanaian Times kuma wai "Let's deal with security threats together, President appeals to African nations." President Akufo-Addo kenan da yake admonish other African countries kamar su wasu su zalla su try to handle issue security. And then story na kan page 12 in the Ghanaian Times. And also government saved 345 million Ghana cedis through nationwide payroll monitoring, employment minister kuma ya yi wannan statement wai government ya tattara kuɗi like 345 million through nationwide payroll monitoring inda ake kasan some a while ago payroll mu akwai a lot of ghost name da sauransu. Aha, da aka samu dama aka yi wadanga duka aka cicire some ghost name and kuma ana duba payroll, ana monitor wanda ya kamata a ba su, ba SSC, ba double payment da sauransu. Doing that na ya bar kasan ya save 345 million Ghana cedis. And then also Mahama kuma, "Stay and account for your stewardship." Mahama to president and government officials kenan, wai you account, ku zo ku account for komin da kuka zo kuka yi as leaders na aka ku right ku zo ku rule kasan. And also Volta Regional Audit Service get new office complex. Sannan kuma still on the back page na where USAID provides $24 million funding to improve fisheries value chain. Minister kenan inda wai.
Oh, Kumsin. Where USAID sun ba kasan 240 $24 million so a taimaka wa fishing
No.
fishing sector mu. Sa stories na da Ghanaian Times su ma suka kawo kenan.
All right, so the Daily Post shi ma ce, "We will not sign any peace pact to fold our arms to be killed again without justice." Asiedu Nketia ya ce kamar she mu ba za mu zo mu yi wani yarjejeniya na wato zaman lafiya she a mu zo mu saya baya muna kallo ana ta kashe-kashe ba wani wato justice. No, ba za mu yi wannan ba, ya kamata a samu justice, na'am. And then also EC playing with fire. EC wai Electoral Commission suna wasa da wuta, wuta kuma dai ba wasa da shi. Mahama Omane Boamah warns as electoral body produces dubious voters register. To ina ta ma lokacin da aka yi wannan kamar exhibition din, an ga gani wasu suna naki da wani misplacement da sauransu dai. Shine suke ce kamar EC yana wasa da wuta. Ko da ke NPP sun mai da martani cewa, look, ai abin na kalubalai ko mistakes da aka ganin nan shine ainihin dalili da ya sa aka yi wani exhibition nan, domin a gano mistakes na a correct. To NDC kuma suna ce kamar, look, ya kamata a zama a duba sosai, it's too much, enough is enough. To wai Bawumia snubs Chief Imam.
Daily Post.
To,
Daily Post. Daily Post.
Bawumia ya ajiye Chief Imam gefe.
I think we have to read the section of this
So in ka duba story na nufin cewa the flag bearer of the NPP for the 2024 general election, vice presidential candidate Mahamudu Bawumia, has snubbed the national chief imam as well as the Muslim community by throwing away the policy proposals the chief imam presented to him on behalf of Muslims for consideration when the 2024 NPP manifesto is being drawn. The chief imam, Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, on February 29, 2024, took the pains to personally lead a delegation of the National Muslim Conference to present the proposals to Bawumia. The delegation included chiefs and representatives of some Muslim organizations. The vice president assured the chief imam that he will consider the policies and include them in his party's manifesto. The same day, Sheikh Usman Nuhu Sharubutu led the delegation to the NDC's flag bearer, former President John Dramani Mahama, and presented him with same policy proposals for consideration when the NDC manifesto is being written. President Mahama, receiving it, thanked the chief imam for making his work easier and assured the Muslim Ummah that he will consider most of the issues and add it to the NDC's manifesto. Come August 17th, 2024, and the NPP launched its manifesto while the NDC launched its own a week later. With his claim that he is a devout Muslim, some Muslims had the shock of their lives when the NPP manifesto captured only one out of the 14 proposals. He virtually shoved back the proposals in the chief imam's face. Study of the manifesto indicates. All right, so
So it goes on and on and on. It's about
So it's about, according to the Daily Post ne da ke cewa da Bawumia ya snub chief imam, ba wai kamar chief imam ya kira shi bai tanka shi ba ko wani abu ba. Amma mun tuna, I think mun yi wannan magana nan gangan, kin tuna, inda chief imam, I mean the office of the chief imam, da Muslim Conference na suka kai the Muslim manifesto aka suka ce.
Yes.
Yeah, the Muslim manifesto aka present, aka ba da two abin gan Bawumia da ya ke ce Mahama. To according to the Daily Post na abin da yasa yake ce kamar Bawumia ya snub shi shine wai ya capture just one out of 14. Yes, shi yasa yake ce wai
Amma su state one in the
I think when you go deep, ya binga sun gwada, in ka kari cikakken labarin nan, sun gwada one nan, sa'an nan kuma sun gwada waɗanda NPP kuma NDC kuma suka capture
What if one in da suka capture is just a summary of everything, though?
Everything,
Because ka duba wani suka zo abin da za su yi ma Zongo, da already the Zongo ministry, then they're establishing a dedicated ministry to oversee Zongo development, which I think it's in existence. And then kuma wai Zongo scholarship, providing scholarship to students from Zongo communities. Ka gane ko? And I think we don't have Zongo scholarship, do we?
No.
So at least it's something that zai taimaka ma wanda suke cikin Zongo communities nan kuma. And then also the inner city development, where da za upgrade infrastructure da services da zai sun gyaggyara muna zango nemo so ya samu yayi. By warehouse kuma da Mahama mun ji batun Hajj da yayi, and then batun holiday da za a zo a baku. And the last time I was saying our problem is beyond holidays. There's a route. Amma the problem now goes beyond holiday. Oh, almost like a week, 2 weeks, right?
2 weeks ake Christmas nan da shi sha je gida.
Sha ce end of year.
Departments duka na zuwa off. Kamar wani almost 2 weeks ana gida na ci. To in ya kai sallah sha je idi a dawo. Ya gane ko? So we really need wannan ranar na so a samu wannan na ya bari Accra ya je kuma sai ya je ci sallah, kamar yadda wani ke barin Accra ya je kuma sai ya je Bronya. In gane ko? To ka bari Accra, in kana da ma 2 days at least, ka je kai sallah rana ɗaya, the next day na ka kuma ka huta ka je aiki. It's nice. Aha, so wannan nan dai shi a duba.
Sai suka duba batun Hajj, sun yi sun duba su subsidize. Yes, sun su subsidize Hajj. So I think sai wanga maybe Muhammad ma ka san in kana zana exams ko sometimes in ka yi short of ideas, one point ka ga ka elaborate shi da yawa so ka samu ka full A4 sheet ka. Amma kuma kan da kake da points ka, in ka doki guda, it's okay for you to get everything you want to summarize it, and then we are good to go. And I think that's the difference here. Dukansu sun touch on Zongo, ba guda ya decide kamar zai elaborate on each everything da zai doki ya touch on Hajj, holiday and then what other stuff. And then kuma yazo ya yi nashi ɗaya. If you're talking about probably the Zongo ministry, okay, fine, the Zongo ministry is there to oversee a lot of things that happen in the Zongo. That is in the sun aiki su aiki da kyau. Aha, yes, because already yana nan, but wani amfani ake samu cikin Zongo? Aha, so well, that is just by the way. Also, Daily Guide, you are done with the Daily Post, go?
No.
So Daily Guide kuma wai minister tames Ablakwa's bully pulpits tactics. Ka jiya ban san ka come across that
Yeah. So
news number.
Nkrumah da kuma Ablakwa.
Ablakwa, yes.
Suke give and take daga wato abin ya ce tames Ablakwa's bully pulpit tactics. When I use wannan dama as a chairman use wannan dama yana bullying su.
As a of committee
To Ablakwa kuma gaskiya bai ji daɗin wannan statement nan ba. Ya insist kaman Kojo Nkrumah Ya retract, ya apologize.
Ya retract.
Na haka ne.
It was heated in the ka duba video and like the live section, it was quite at some I was like, aya fa da suke yi ne. Yeah, so shi yan kamar
In ji Asanti ɛni ɔmo toto bi ɔmo mo ho ankasa.
Kana kamar suna zo na wurin na Ablakwa na bullying su, suka zo ask them questions da bai dace a ce kamar ya tambaye su ba and all that.
Ablakwa.
And then sometimes wai yana describing to with some adjective, wanga wai ya describe he's being insincere, ya kawo batun Akosombo Dam spillage na ya aka yi da su da sauransu. And he was like, an yayi batun ga some other time, but yanzu ga bai zama da committee shi nasa chairman nasa yana zo yana bullying su on that. Anyway, shi newspaper Daily Guide su suka kawo, yana kan page 3 kan Daily Guide. And also, payroll saves Ghana 345 million Ghana cedis. Ga hoto Ignatius Baffour, employment minister.
Minister.
Employment minister.
Employment minister.
Ghana muna da ministry so.
Na ce miki. A isa shi daban da labour ko?
Eh.
Okay.
Let's create a secure continent. Na just like Ghanaian Times kawo da yake faɗi we should try and deal with Security threat ne wan kuma wai let's create a secure continent.
Tsaro.
Yana batu Africa. And Nigeria sun ce Africa.
Africa na Hausawa ne.
Yes, Hausawa ce Africa. And ya kuke ce park?
Park kamar ya?
Park, park the car, park. We people don't pronounce P.
Ko muna ce parking. Eh, kai parking. Eh, ai parking da kyau. Eh, kawai dai ka san
Sometimes your P comes out like F.
Wai abin nan, Malam Bahaushe ne abin nan da ya ce 5 cedi, 5 Ghana. Eh, ne zo shigo Ghana, wai ai wannan duk gaba da ya 5 cedi ne. Ce ba pipe ba, abin ga abin ga PVC.
Jomoro Cocoa Farmers praise Cocoa Board. Yan Jomoro kuma kenan wai sun yaba wa Cocoa Board.
Farmers kenan, manoman koko.
Muka duba back page da Daily Guide where Hisense Real Madrid strike deal to enhance fans experience. Also, Parliament will support Kotoko USA trip.
Yeah. Lokacin da Kotoko ya kama Hearts of Oak ya zuba mai a wato Democracy Cup da aka buga nan, the winner was supposed to play with wani team daga, I think, DC, daga USA. So Parliament zai taimaka wa wannan trip nan to the USA to play with wannan team na a DC kenan.
All right. So, sorry din da muka kawo kenan. I'm sure lokaci ya kan ba politicians kuma dama su ma su shigo su ba mu wurin su bayanai, especially regarding the issue of politics. Muna cikin season su. We just hope everything will be fine so mu samu free and fair elections.
Alright, so ku dakace mu, za mu dawo with the political discussion segment. Salamu alaikum.